Jama'a, ku kam ina baza gantali na ba sai na fada pejin Babiyana ba. Ashe Garba ya sake Maryam, ya kore ta cikin dare, bai ma bata ta kwana a gidan ba. Cikin dare ya watso ta waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan Allah ku tambaya mana, Garba saki na nawa kenan? Saboda wancan karan haka yazo ya ce Allah ya kashe shi, shi bai saki ba. Mun san saki uku yayi. Yace bai yi ba. Aka hakura aka bar sa haka. To ku tambaya mana, saki na nawa? Ya tuma ashe ga nan ya sake ta cikin daren nan, ya kada ta cikin dare. In gaya muku kuma, daman ta cire tsohon kuɗin ta miliyan 1,400 ta bashi, ya cika ya kama haya. Ya gama kama haya, in gaya muku, sai da ya kama haya ya tabbatar komai ya haɗu. Ya ce to ta tattara ta bar mashi gida. Daman ɗazu wannan bidiyo da ya sake jiya nan, kowa ya san abin da yake shirin yi. Kawai ya fito ne ya fara mata fenti kafin in ya sake ta kuce mishi mutumin banza ne shi. To shi ba mutumin banza ba ne, shi yasa ya fara mata wa'annan kage da sharruka. Yanzu ya saki Maryam. Dama mun san za a zo nan. Mun san za a zo nan saboda to bari dai mu yi shiru, Allah Ubangiji ya ba ku mafita mai kyau. Ya kore ta cikin dare, yanzu haka wai tana hanya za ta tafi gidansu. Na ce wai bari in zo in gaya muku, ku je pejin Babiyana, yana nan ta kafe. Na ce bari dai in gaya muku, na san ba ku ji ba kila, garin Allah yanzu ya waye.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. G-Fresh, yanzu sai da ka saki Maryam Nicki Minaj. Yanzu dan Allah dan Annabi, sai da ka saki yarinyar nan Maryam Nicki Minaj. Me ya ta maka? Me ya ta maka? Yanzu ka sake ta, to muna so mu san saki na nawa ne, saboda kar a zo a ƙara yanka ɗan taure. Ka zo ka ce kai baka sake ta ba, ka sake ta. Sannan kuɗin da ta baka 1,100,400, kuka cika kuka kama haya gidanku na Abuja kai da ita, dan Allah dan Annabi ka mayar mata da kuɗinta. Kuɗinta ne, haƙƙinta ne na coins ɗin da ake bata. Sannan labulayen da ta canza na gidanka, ta taho ka hana ta ta ɗebi labulayenta da sauran valuable, sai na yi turanci ne ma, sauran abubuwanta masu amfani a gidanka ka hana ta ta ɗauka. Kun yi kaca-kaca, ka kore ta daga gidanka jiya cikin dare. Kuma duk abin da kake faɗa wai tana wai wannan da su aljan da su wai, wallahi ƙarya kake, ɗan kan babbar bura uba. Dama na san so kake ka sake ta. To G-Fresh, ga ka ga duniya. Wallahi ga ka ga duniya, duniya ta ishe ka da riga da wando, tun da kai you choose to be munafiki. Wallahi gwara duk ɗan iskan duniya, gwara karuwa, gwara ɗan daudu, gwara duk wani abu akan a ce kai ne karuwa, kai ne ɗan daudu, kai ne munafiki at the same time. Wallahi shame on you. To ka saki Maryam Nicki Minaj, ka ji daɗi. Ka sake ta, ka ji daɗi, ta kwashe kayanta, yanzu haka tana hanya ta tafi gidansu. Sai ka tattara kuɗinta da yake kuka haɗa kuka kama haya, ka bata kuɗinta kafin mu fara wasan boys da evidence. Saboda mu yanzu da evidence muke faɗa. Wanda kuma ya mana ya ga ba mu kula shi ba, so muke mu ci durin uwarsa face to face. Shi yasa ba mu, ko in ce wadda ta yi mana ta ga ba mu kula ta ba, so muke mu ci durin uwarta face to face a fili. Bayan guje-gujen an je an zo, dole za a haɗu. A daɗe ana yi sai gaskiya, karo da karo kuma sai rago ɗan akuya ba za ya iya ba. Kuma idan kere yana yawo, zabo yana yawo, wata rana za su haɗu don kutuma babban bura uban mutum.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Blocking ɗin mutum so bakwai da wayarki kina buɗe shi. Rufin asiri, rufin asiri. In ƙara ne na kai ƙara gidanku. An ce za a gyara, ba abin da aka yi. Dole ne auren nan. Ki je ki bi sa dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki je ki bi shi. In ban da mata ma bai dai wasu matan ma ba duka ma matan ma ba duka ba ne, ba zan muku mata jama'u ba. Amma wasu matan ma ba masu da hankali. Wanda yake muna aiki, ke da bakin ki kike gaya mana ke cewa a kuɗin liƙin auren mu ma ya sa ya ci a nan ya saci kuɗi ya je ya sai mashin. Da me nace miki a lokacin? Ai gani yake ba zan dawo da ke ba. Shi yasa ya gaya miki wannan magana. Yana ganin kamar ba zan taba dawo da ke ba sannan muka rabin nan. Shi yasa ya je yana gaya miki sirri komai da komai. Yanzu kuma na zo na yi blocking ɗinsa da na yi na last na so bakwai. Kin zo kin ƙara buɗe shi. What does that mean? Kina matan aure. Na rantse da Allah yau abin da na rage ki da shi in baki lokaci, ba abin da na rage ki da shi in baki lokacin ki, In baki dama, in baki kuɗin pocket money enough, kuɗi account ɗinki baya taɓa rabuwa. Account ɗinki bayan da za a yi account ɗinki kuɗi ƙasa da miliyan 1, 500,000 ba ka taɓa rasawa. Wasu wai za su ce wai ina gori. Umarin uwarku, in ni fakiri ne, akwai wacce za ta auren ne? In ni fakiri ne, akwai wacce za ta auren? What kind of stupidness is this, my friend? Aurenki igiya uku, komai zan iya yafewa, amma wallahi ban da wannan, wallahi ban da wannan, saboda tsantsar zagin da kika muni. Wallahi da naje Kano, in na rufe ido na, wallahi bana bacci. Durin uwarka, durin uwarka nan da ke ta faɗa, wallahi nake ganin babata. So banda wannan kuma ba za ki banni da wancan ba ma, sai na zo kuma na kama ki kuma again. Mutum da shi kina waya da shi, kina maƙiyina ne fa. Mutumin ma da yake maƙiyina, to ko dan uwana ai ban yadda matata ta yi waya da shi ba. Dan uwana. Na yi regret ɗin kawo ki social media, na yi regret ɗin nuna miki hanyar arziki. Na dawo garin Abuja tunda wannan harkan ba wani sirri, kan wanda ya rufa min asiri, ni ma ba zan rufa kowa asiri ba. Duk inda ku ga auren matata ya mutu, to wannan mutum biyu ne, wannan mutum biyu ne, wannan bawan Allah da wannan bawan Allah. In dai ku ga auren matata ya mutu, su ne. Because ba wai suspecting nake ba, akwai lokacin da wannan mai gemun
Su daina tayar da hankalin su game da faɗan da yake tsakanin Maryam Nicki Minaj da ita da mijinta ɗan akuya, wato G Fresh kenan.
Wannan to wannan da hannuna na ɗauki wayan matata da aurenta igiya uku a kanta. Na yi blocking ɗinsa, na yi masa warning, na yi mata warning, na ce mata wannan me ya haɗa ki da shi, ba ke ba shi. Laifina ne da na kawo ki social media, na yi regret ɗin kawo ki social media. Na ban yi regret ɗin da na yi, na regret ɗin har auren naki da aurenki da kawo ki social media da nuna miki hanyar ci gaban da na yi da yanda na mai da ke mutum, duk na yi regret ɗinsa. Wannan bawan Allah na je na cewa matata wai hello hello diya ki mini reposting, diya ki mini reposting. Ɗaya babban maci amanan ma shi kuma irin wannan, shi ma yana da gemu, gemun bunsuraye. Yauwa, wannan shi kowa ya san yaro na ne, shi ma kun ji abin da ke faɗa.
Duka auren naka.
Kowa ya san wannan shi yaro na ne wanda aikensa nake yi. Dan lokacin da muka rabu da matata, ta lokacin da na dawo da ita, ta ce mana ai shi da bakinsa ya gaya mata, ya ce ya cuce ni kuɗi saboda wai bana biyan shi kuɗi da yawa. In na je Kano kullun 5,000 nake bashi. Kuma last zuwan da na yi Kano, ni rabuwa ta da shi dai ban ga laifin da na masa. Ya kai na je da shi gidan yaya babata, na musu shopping a store, na sai musu mai, shinkafa, taliya, wane ne, kaji. Na ya ce mini shi ma dan Allah in zo mu je gidansa. Ya ce min dan Allah in zo mu je gidansa. Haka muka je gidansa, na samu matarsa da yaransa guda uku. Shi wannan musti yake ne ko wane ne shi. Na samu matarsa da yaransa guda uku, na ɗauki ₦20,000, na ce musti yau na kashe kuɗi da yawa, ga 20,000 ku ne. Na rantse muku da Allah, tsakani na rabona da shi kenan. To amma tun lokacin nake suspecting ɗin shi da matata, da yaya zan dinga blocking ɗin mutum a wayan matata ba muharramin ta ba komai ba, tana unblocking ɗinsa? Yan comment section, ku gaya mini me ake nufi da wannan. Ba wani sirri, ni na gaya muku ba wani sirri. Yauwa, ban yadda da wani sirri. Me ake nufi da wannan? Warning ɗin da na mata na ƙarshe shine a san da aka ƙara mai da aurenmu, na ce na gaya wa bawan Allah nan da ya rasu, alwalin nan da ya rasu, wanda na tura ta yolan nan, na ce masa Allah ya ji kansa da rahama, na ce matata akwai wanda take na yi blocking ɗinsa, ta buɗe shi, na yi wani yaro na ne da nake aiki, ya ce za a mata faɗa. To yanzu bawan Allah nan dai ya riga ya rasu, Allah ya ji kanshi. To ke kuma yanzu kin ƙara, kuma a lokacin sai da na miki warning, na ce in kika ƙara, in kika ƙara za mu samu babban matsala da ke. In kika ƙara, ban ce miki zan sake ki ba in kika ƙara, amma kuma yanzu duk abin da kuka gani yauwa ya biyo baya, babu ruwana. Yauwa, ku kuka kashe mata aure, sai ta dawo wajen ku, ku dora daga inda kuka tsaya. Bari mu je bi sallah. Ba duk inda kuka ga auren matata ya mutu, to wannan mutum biyu ne, wannan mutum biyu ne, wannan bawan Allah da wannan bawan
Sannu G Fresh Al'amin aka Rabi'u Buje, in ji Mustin Besi da faɗa. To dan an ce wa matarka diye wani abu ne, ba kai kake ɗauko ta kake kawo ta live ba a cikin tsaka-tsakiyar maza? Why are you complaining? Why are you complaining? Last time I checked, kai bature ne. You studied in the United States of America. Am I right?
Kai fan kana so ka ci mace, G Fresh, za ka ɗauki crown na sarauta na so you go dey hail her. Ko nawa ne za ka iya kashe mata, you go dey spoil that woman with gift. After ka ci gindinta so ɗaya, ka ci gindinta so biyu, ka ci gindinta so uku, to ka gama da mace dukkanta, ko ita ce sarauniyar Ingila a kyau, ka gama da ita. That's the bitter truth about it. Ni fa G Fresh Al'amin, barka jin gaya maka, tun da ka kalli ɗanka da Allah ya baka, a gift from God, shi ɗaya ka kalle shi ka ce kai fa baka san ma dalilin da yasa Allah ya baka wannan ɗan ba. Daga lokacin na sallama ka. Wallahi daga lokacin na sallama ka. Amma ka sani, bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. Aljan ya fi ƙarfin ka, Muslim Bestie ya fi ƙarfin ka, wallahi tallahi. Ko ba komai, Muslim Bestie ya maka rana. Kake 5,000, 5,000, kai a someone of your caliber 5,000 wani abu ne? Lallai muna ƙoƙari da muke ci da 'ya'yan kunami da 'ya'yan macizai, mu ci da su, mu tufatar da su, mu sha da su, kuma ba mu zuwa media mu faɗa, kuma sannan su ci dunduniyar mu, 'yan kan babbar bura uba, munafukai. What doesn't kill you makes you fucking stronger. I will say it loud. Duk abin da kai abin kan kana so ka saki matarka, ka saki matarka. Stop pointing fingers. Ok, aljanta ta cikin satellite ya bi ya je ya ci amana ka shi da matarka, ya je gidanka, ko kana nufin Muslim Bestie shi ya ci amana ka ya je? You are very stupid. It's like you don't have sense. Oh, na watsa maka fitsarin asuba. Oh, na watsa maka na rana. Na watsa maka na daddare. Nonsense. Kuna so ku ringa rena wa mutane hankali. In kana so ka saki matarka, ka saki matarka. You don't need to ask for anyone's help. You don't need to ask for anyone's, me zan ce, validation. Why are you seeking validation? After ka yi saki uku, muka yi shiru, ka ce saki biyu ne, we still let it go a saki biyu ne. Aka yanka ɗan taure, aka yi abin da za a yi, we all kept quiet saboda muna son at least settle down. Yanzu ka zo kana so ka yi saki na huɗu, abeg do the saki na huɗu. Wetin concern us? E no concern us. E no concern me, e no concern me. Saboda ka saka su Muslim Bestie da aljan, shi yasa na maka magana, ka kiyaye, ka fita da sunan su ya fita daga bakinka. I no wan come talk for your matter. Kar ta san kar.